Wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin rayuwarmu a yau, shirin da ke duba akan matsalolin da ke damun arewacin Najeriya. Yau take Asabar 26 ga watan Yulin shekara ta 2020, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Zulhajjin hijira ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin na wannan makon zai duba akan matsaloli guda biyu da suka haɗa da matsalar tsaro da matsalar fyaɗe. Wannan matsaloli guda biyu matsaloli ne da suke ci wa arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya, suka addabi sassa na arewacin Najeriya baki ɗaya.
Matsalar fyaɗe. Fyaɗe matsala ce da sa rayuwar mata da ƙananan yara cikin tsaka mai wuya, inda binciken 'yan sanda ya nuna cewa daga watan Janairun shekara ta 2020 an sami rahoton yi wa yara sama da 750 fyaɗe a faɗin Najeriya. To ina mafita? Wasu na ganin yin hukunci mai tsauri shi zai kawo ƙarshen matsalar kamar dandaƙa ko kisa. Wasu kuma na ganin hakan ya yi tsauri, kawai a ci gaba da hukuncin shekara 14 a gidan yari. Mafitar dai ita ce gwamnati ta sa hannu kan hukuncin da ya fi zama daidai wanda addinin Musulunci ya zo da shi, sannan iyaye su dinga lura da yaransu, mu'amalolinsu, shige da ficensu da jiɓintar al'amuransu. Taɓarɓarewar tsaro, jam'iyyar PDP ta buƙaci Buhari da ya yi murabus. A ra'ayin Isa Ɗanladi Inuwa cewa yake, yin murabus ba shi ne alfanu ba, don Allah shugabanninmu ku daina amfani da siyasa kuna salwantar da rayukanmu, mun tuba, ku bar mu da ranmu mu yi fama da abin da za mu ci na yau da gobe. Sojojin Najeriya sun kama wasu manyan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a Sokoto. A ra'ayin Abdullahi Ismail cewa yake, Allah ya ƙara tona musu asiri, gaskiya dai masha Allah, gaskiya dai masha Allah, wallahi Allah dai ya ƙara ma sojojin albarka sosai, kuma Allah ya kare mu daga sharrin su baki ɗaya. Daga naku Ismail Abdullahi Zango, Kaduna State, Nigeria. A ra'ayin Ibrahim Sale cewa yake, a banza za ka ji an ba da belinsu, mu dai Allah muka sa a gaba don kuwa shi ne gatanmu. Musa Safwa cewa yake, da gawarsu ne aka nuna da na fi jin daɗi a kan ganin hotunansu. Uwargidan gwamnan Bauchi ta buƙaci ƙungiyar lauyoyi mata da su kawo ƙarshen matsalolin da mata da ƙananan yara suke fuskanta a Najeriya. A ra'ayin Ibrahim Idris cewa yake, gaskiya ne mama, ke ma kina ƙoƙari tunda kina ba su jari.
Masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai wani makon Allah ya kai mu don ku ji da wani sabon shiri muka shigo. Ni Abdurrahman Ibrahim Nasir da taimakon abokan aiki nake cewa wassalamu alaikum, sai wani makon.